أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu bibiyar mu a wannan shafi namu na Darul Fikir TV, barkanku dai, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa haka, amin. 'Yan uwa, kamar yadda muka saba muna gabatar muku da karatuttuka na ɓangaren fassarar mafarki da kuma ma sauran wasu nasihohi da 'yan uwa za su ga muna gabatarwa duka, alhamdulillahi, muna buƙatar wanda ya bibiyi shafinmu ya ga videos namu, muna buƙatar ya taɓa mana liking, sannan ya yi sharing, ya yi subscribing, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da al'umma wadda ba shi ba su ma su gani su amfana. Wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, "Khairun nasi man yanfa'un nasa." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya fi alkhairi a cikin mutane shine wanda ya fi amfanar mutane. Don haka mutum zai iya yin sharing da shi. Idan ya yi sharing, insha Allahu rabbi, wannan shine zai sa ya taimaki al'umma su ma su gani. Sannan idan da mai tambaya, zai iya yin comment a ƙasan videos namu da muke dorawa. Idan mutum ya yi comment, insha Allahu rabbi, idan muka bibiya muka ga ya kamata a bashi amsa, in ma tambaya ce, insha Allahu rabbi za mu bashi amsa da yake da buƙata. Kamar yadda aka saba, a yau muna ɗauke da fassara ta mafarkin ƙunshi, wato ƙunshi a ɓangaren maza da mata. Idan namiji ya ga ƙunshi, tunda misali maza ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya halatta musu su yi ƙunshi a gemunsu, wannan shari'a ta yadda da shi. To wadda ya yi mafarkin ya yi ƙunshi a gemunsa, menene mafarkinsa? Sannan macen da ta yi mafarkin ita ma ga ta nan ta yi ƙunshi a hannunta, menene fassarar mafarkinta? Ko ta yi ƙunshi a ƙafarta, menene mafarkin wannan ƙunshi da ta yi? To alhamdulillahi, a yau idan kun biyo mu, kowa zai samu bayani gamsasshe akan mafarkin ƙunshi idan ya yi, in ma kuma ɗan uwansa ne ya yi, insha Allahu rabbi zai iya zuwa ya bashi bayani, zai samu bayani gamsasshe insha Allahu rabbi. Amma kamar yadda muka faɗa, a yin liking da subscribing shi yake nuna mana cewa ana jin daɗi na abubuwan da muke gabatarwa. Alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, shi ƙunshi wani abu ne na ado ga mata, wanda wasu suna cewa fulawa. So duk dai kai tsaye ana nufin ƙunshi ne. To shi ƙunshi mun sani ado ne ga mata, wanda kuma idan har mata sun yi shi ko a hannu ko a ƙafa, kai tsaye suna samun jin daɗi a ransu, sannan kuma suna ƙara burge mazajensu idan masu maza ne, in ma kuma 'yan mata ne da suke da samari suna burge su. Ma'ana dai ƙunshi wani abu ne na ado da duk wanda ya ga mace da shi tana burge shi. To a taƙaice, shi idan har aka ce mutum ya yi mafarki na ƙunshi, musamman idan namiji ne, ya yi mafarkin ƙunshi ya yi shi a gemunsa, to wannan mafarki yana kan fuska guda uku kamar yadda malamai suka ce. Na farko, idan har mutum ya yi mafarkin ƙunshi, na farko ana nuna masa cewa idan mutum ne bawan Allah mai yawan ayyukan ibada, ana nuna masa wai yana yin ayyuka na ibada da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan Allah subhanahu wa ta'ala kamar ya nutsu da aikinsa, ma'ana ya yarda da aikin. Idan mutum ya gan shi ya yi ƙunshi a gemunsa, idan mai yawan ibadu ne, to ana nuna masa wannan kai tsaye Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da aikin da yake na biyayya gare shi. Idan kuma aka ce mutum ne da yake fama da talauci, to shi kuma wannan kai tsaye idan ya yi mafarkin gashi nan ya yi ƙunshi a gemunsa, To ana nuna masa wai wannan ana nuna masa yana ƙoƙarin ɓoye wannan talauci da yake fama da shi kada mutane su gani. Idan kuma mutum ne wanda ya zama yana da shekaru, to ana nuna masa wannan mafarkin ƙunshi a gemunsa, ana nuna masa cewa wannan ya ta ma'ana kamar shekarunsa ne ake nuna masa suna da yawa. Duk da za mu ga ƙunshi ɗin har baban Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wata rana an zo da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gashin gemunsa ya yi fari, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, me zai hana a je a mayar da wannan farin gemun a sanya masa lalle ya zama ya yi kala, ya fita daga kamannin nan na fari. So wadda kuma ya gan shi yana cikin firgici ne na rayuwa, sai kuma ya mafarkin ƙunshi, to ana nuna masa wannan kai tsaye shi ƙunshi a rayuwarsa, tunda yana cikin firgici, to nutsuwa ne zai samu a rayuwarsa insha Allahumma rabbi. So akwai wani malami mai fassara mafarki da ake ce masa Abdulghaniyun Nabulusi. Wannan malami ya ce idan har mutum ya gan shi ya yi ƙunshi a rayuwarsa, idan mutum ne ma wanda yake cikin, idan ba misali ya gan shi ya yi a gemunsa ba kenan, ya gan shi ya yi ne a hannunsa, to wannan ana nuna masa idan yana cikin damuwa ta rayuwa, Allah subhanahu wa ta'ala zai lulluɓa masa sutura, zai cire shi daga wannan damuwa. In yana cikin yanayi ne na talauci, Allah subhanahu wa ta'ala zai kawar masa da wannan talauci. Sannan kuma shi ƙunshi yana madadin ga mutumin da kaman yake tsoron kar asirinsa ya tonu, to idan ya yi mafarkin gashi nan ya yi ƙunshi a hannunsa, kai tsaye ana nuna masa cewa wannan mutumi asirinsa zai rufu insha Allahumma rabbi. Idan kuma har mutum ne wanda ya zama bai irin yana aikin ibada amma yana da irin san a sani ɗin nan, yana irin riya ko wani abu, to kai tsaye shi wannan fassarar mafarkin ƙunshi a rayuwarsa, musamman idan ya yi mafarki gashi nan kunshin a gemunsa ya yi shi ma, to wannan ana nuna masa cewa wannan yana da wani ayyuka irin na riya wanda Allah yana mar gargaɗi ne ya daina aiki don idan mutane su gani, saboda wannan Allah subhanahu wa ta'ala baya so, domin shirka ce karama. Wanda kuma aka ce shi ma yana cikin irin wannan yanayin, to wani kuma idan ya yi mafarkin ana nuna masa cewa yana wani aiki mummuna ne wanda ɓoyayye ne, Allah subhanahu wa ta'ala baya so, ya iya bakin ƙoƙari ya kiyaye. Ƙunshi ga wanda ya zama yanayinsa ya dace da ƙunshi, misali kamar mace kenan, idan ta yi mafarkin ƙunshi, ita kuma wannan ana nuna mata za ta shiga ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala ne, wanda wannan ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana ta, kowa zai amfana da ita. Idan kuma aka ce mutum ne da yake fama da makiya, sai mafarkin gashi nan ya yi ƙunshi a hannunsa, to wannan shi kuma ana nuna masa kai tsaye zai fi ƙarfin makiyansa, zai dirmuza hancinsu a ƙasa, sannan kuma zai samu amintuwa daga wayannan makiya, duk abin da suke yi na ƙoƙarin ya samu masifa a rayuwarsa ba zai same shi ba kai tsaye. Wanda kuma misali namiji, kun ga kai tsaye ai namiji baya lalle a hannunsa, sai dai in dan wani uzuri haka ko wani damuwa, to sai mutum ya mafarkin gashi nan yayi lalle a hannunsa. To wanda ya mafarkin lalle a hannunsa, to ana nuna masa zai shiga damuwa da baƙin ciki da wasu harkoki na bashi za su same shi, sannan kuma akwai wata matsala da za ta iya samunsa, ya ƙaurace wa danginsa, masoyansa. To wannan kamar ana nuna masa ya tashi ya addu'a ne, kamar yadda kullum nake yawan faɗa mana a masu bibiyar mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a iddu lil bala'i du'a, du bala'in da zai tunkaro ka, ka masa tanadin addu'a, in Allah ya yarda wannan bala'i zai zo ya wuce ba tare da matsala ba. Shi kuma mutumin da yake fama da yanayi, sai mafarkin gashi nan yayi ƙunshi, misali yana fama da yanayi na talauci, to wannan ana nuna masa zai shiga cikin sutura ta Allah subhanahu wa ta'ala, amma kuma shi ma ana nuna masa ya iya bakin ƙoƙari ya ƙara kiyaye kansa daga wannan faɗawa a Wannan bayyana wa mutane halin da yake ciki a wannan shi ne. Idan kuma mace ne, mun dawo ɓangaren mata. Idan mace ce ta yi mafarkin ƙunshi, ga ta nan ta yi ƙunshi a hannunta. To mace da ta yi mafarkin ƙunshi a hannunta, ita mace idan ta yi mafarkin ta yi ƙunshi a hannunta, ana nuna mata za ta shiga wani farin ciki. In wanda ba ta da aure ne, to ana nuna mata in Allah ya yarda za ta shiga cikin nutsuwa ta rayuwa, Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo mata miji da za ta yi aure. Yawwa, idan kuma wanda misali tana da aure ne, sai ya zama ta yi mafarkin ƙunshi, to ita ana nuna mata cewa za ta shiga cikin wani kariya da rufa asiri na Allah mai kyau, wanda za ta ji daɗi a rayuwarta, Allah zai rufa mata asiri duk rayuwarta. Wanda kuma ta yi mafarkin ƙunshi, ita tana da rufin asiri, tana nuna mata wani abun farin ciki zai zo ya same ta kai tsaye wanda za ta ji daɗinsa. Wanda kuma misali mijinta ya faɗa wani jarrabawa, tana da miji, mijinta ya faɗa wani jarrabawa, to kai tsaye ita kuma mafarkin ƙunshi a rayuwarta ana nuna mata cewa za ta rufa asirin wannan mijin duk yanayi da suke fama da shi. In ma an masa sata ne, za ta iya ɓoyewa, ba za ta yi ta yaɗawa ba. In kuma ma ba sata aka yi masa ba, suna cikin yanayi ne na talauci, to ana nuna mata insha Allahumma rabbi za ta samu amintuwa a cikin wannan lokaci, ba ta da wani matsala kai tsaye. Idan kuma mace ta ga kai tsaye ta yi mafarki, amma ga ta nan ta yi lalle da wani abu, ta yi lalle da wani abu wanda wannan abun ba a saba yin lalle da shi ba, kamar misali laka, ta ganta ta kwaɓa laka ta yi ƙunshi a hannunta, to wannan fa kai tsaye ana nuna mata idan mai yawan ibada ce, ana nuna mata wannan tana da yawan ibada da tasbihi, Allah ya karɓa. In kuma ba mai yawan ibada ba ce, to ana nuna mata wani matsala za ta samu a rayuwarta da baƙin ciki na rayuwa da damuwa, to ta dage ta tashi ta yi ta addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ya kare ta daga wannan masifa ne. Wanda kuma ya misali ta ga ta yi ƙunshi, ƙunshin ya fito ya yi kyau a hannunta, to wannan kuma ita kamar yadda yake, idan har misali tana da wani abu da take nema a rayuwarta, ido rufe tana ta addu'a, to Allah subhanahu wa ta'ala ana nuna mana zai biya mata buƙatarta kai tsaye a cikin rayuwarta. Don haka idan ƙunshi ya zama kyakkyawan ƙunshi aka yi mai kyau, to wannan shi kuma kai tsaye ana nuna alheri. Idan kuma aka ce mace ta zama ƙunshi ta gani mara kyau a hannunta, to gaskiya ana nuna mata wannan za ta shiga damuwa, kawai ta samu ta yi ta ƙoƙari tana neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, ta yi ta istighfari, Allah zai kawar mata da wannan masifa. Idan kuma misali namiji ne ya gan shi gashi nan ya yi ƙunshi, amma ƙunshin ya yi shi ne a hannunsa, ga yatsunsa duk ƙunshin ya samu, to wannan shi kuma idan mai yawan ibada ne, ana nuna masa shi ma zai ta ibada ne a nan gaba, kuma Allah zai karɓi wannan ibada tasa insha Allah. Idan kuma aka ce misali mutum ya yi mafarki, namiji ne gashi nan ya yi ƙunshi a hannunsa, ya yi ƙunshi a hannunsa, to amma kuma ƙunshin sai ya zama ƙunshi ne mummuna, to kai tsaye wannan ana nuna masa cewa zai samu wani wahalhalu ne na rayuwa, zai fada wahalhalun rayuwa, ya tashi ya dage shi ma ya yi ta addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kawar masa da wannan matsala da zai samu. Idan kuma mutum ya gan shi misali gashi nan ya yi ƙunshi a hannun damansa, amma ƙunshin da ya a hannun daman nasa ƙunshin bai zama ƙunshi ne mai kyau ba, to wannan shi kuma ana nuna masa idan har mutum ne wanda ya zama kamar yana ɗan ta'addanci haka, ko yana wasu abubuwa wanda misali na kaman faɗace-faɗace ko wasu abubuwa da misali dai shari'a ba ta so mutum ya Dinga yin su na fitintunu. Da wannan ana nuna masa ya tashi ya iya bakin ƙoƙari ya roƙi Allah ya yafe masa kuma ya kiyaye shi daga fadawa masifa, don wannan mafarkin nasa da ya yi mafarkin, idan fa ga halayyarsa kenan, so ya yi ƙunshi a hannun damansa, to ana nuna masa wannan zai yi wata ta'asa nan gaba, zai kashe wani. To kun ga kashe mutum kuma ba ƙaramin laifi ba ne a cikin shari'a. Don haka ana nuna masa mutum ya yi iya bakin ƙoƙari ya kiyaye kada ya zama ya fada wannan yanayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye, dan lalle idan mutum ya yi mafarkin nan, to kai tsaye zai samu wata masifa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Idan kuma mutum ya gan shi ya yi ƙunshi, shi kuma kunshin a gashin kansa ya gani ya yi ƙunshi, a gashin kansa ya ga ya yi ƙunshi, wannan shi kuma idan har mutum ya yi ƙunshi a gashin kansa, to idan yana aiki a ƙarƙashin wani jagora ne ko wani babban mutum, to ana nuna masa kai tsaye zai kiyaye asirin wannan mutumi ɗin, zai rufa masa asiri, ba zai zo ya tona asirinsa ba. In kuma misali ba yana aiki a ƙarƙashin wani ba ne, mafarkin gashi nan yayi ƙunshi a kansa, to kai tsaye wannan ana nuna masa insha Allahu rabbi Allah subhanahu wa ta'ala zai rufa masa, a shi mutumin zai ta ƙoƙari wajen rufe talaucin da yake ciki da famar da yake ciki, kuma zai zama yana mai neman daraja da ɗaukaka a idon mutane. Idan kuma misali da ya sa ƙunshin a kansa sai ya ga ƙunshin ya karɓi mai kyau, to wannan shi kuma ana nuna masa cewa idan wani mai ɗaukaka ne ɗaukaka ta ƙwace a hannunsa, to kai tsaye ɗaukaka za ta dawo gare shi. In kuma misali ya sa ƙunshin, ƙunshin ya ƙi kamawa, ya saka ƙunshin ya ƙi zama, to ana nuna masa wannan kan ko da darajar za ta dawo, amma lalle ba za ta daɗe ba, za ta kauce. Saboda wata rana akwai wani mutum ya zo wa Ibnu Sirin, a malamin nan da muka sani mai fassara mafarki, ya zo masa da tambaya cewa ya gan shi yana ta yin ƙunshi a kansa, kuma kunshin sai ya zama ba kunshin ya ƙi zama, kuma ga shi nan misali mutum ne wanda gemunsa baƙi ne, ya ce ya gan shi yana sa ƙunshi a kansa da gemunsa, to amma kuma kunshin ya ce kunshin ya ƙi zama. To yaya ne fassarar wannan mafarki? Sai ya ce masa eh, ana nuna masa cewa abin da ya mallaka na rayuwarsa suna yin ƙasa, suna rarraguwa, amma yana ta ɓoyewa, ya ƙi ya faɗa a mutane. To wannan shine fassarar mafarkinsa. Kuma sai shi mutumin ya tabbatar da cewa eh, yadda Malam Ibn Sirin ya faɗa haka abin yake. Wallahu a'lam. Ina ganin ƙarshen abin da za mu fassara kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Idan da sauran wata tambaya sai a yi comment da ita.